أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau a daidai wannan lokaci muna ɗauke muku da fassarar mafarki na ɗahara, wato tsarki. Malam Ibn Sirina a cikin littafin sa na Tafsirul Ahlam yake cewa aulat taharati bit taqdim zikri al-khitan, ya ce abin da yafi a wajen tsarki, wajen gabatarwa ambato akan tsarki, abin da yafi dacewa a ce an gabatar wajen ambaton shi akan tsarki, wa huwa al-fitra, ya ce shine a fitra, abin da yake sunna ne. A menene wannan? Faman ra'a ka annahu iktatana, wanda ya ga kaman cewa yayi kaciya a mafarki, a faqad amila khairan daharahu Allahu bihi min az-zunubi. To wannan ya aikata wani aikin alkhairi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake shi daga zunubi da wannan aikin alkhairi. Mun san a cikin Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'at, su kyawawan aiki suna tafiyar da munana ne. To idan kai mafarki kaman kayi kaciya a mafarki, to ana nufin abin da mafarkinka yake nufi a zahirin rayuwa, kaman ka aikata wani aiki ne wanda yake aikin na alkhairi ne, kuma da dalilin wannan aikin Allah Ubangiji ya tsarkake ka daga zunubanka, ya yafe maka. Wannan kenan. Wa ahsanal qiyamu bi amrillahi ta'ala, kuma wannan mafarki yana nufin mai shi mafarkin ya kyautata tsayuwa da al'amarin Allah, ainihin umarni na Allah subhanahu wa ta'ala. Walau qala qa'ilun innahu yakhruju min al-humumi lam yab'ud. Yace innahu walau qala qa'ilun, da a ce zai wani mai faɗa zai faɗa ko mai mafarkin zai ce ya fita daga cikin wani zunubi. Yana cewa da a ce mutum zai shiga wani cikin wani baƙin ciki sai ya fita, bai daɗe da fita cikin baƙin cikin ba sai mafarki ya ga ka annahu aglafa, kaman yana da loɓa. Wato loɓa shine irin halin da irin yara suke kasancewa kafin a musu kaciya, wannan fatar ita ce loɓa. To idan dan mun riga musulunci ya riga ya umarce mu ne da kaciyan tuntuni, amma in ka je inda ba su yi za ka ga babban mutum mai shekara da shekaru ma gashi nan kawai da loɓa. To da za ka yi mafarki da girman ka sai ka ganka da wannan loɓan. To wannan mafarki yana nufin fa innal qalfata ziyadatun fil mali wa wahanun, yana nufin za ka samu ƙarin dukiya. In ka yi mafarki ka ganka da loɓa, wannan fatan ba a ma kaciya ba kenan, to mafarkinka yana nufin za ka samu dukiya amma kuma za ka samu ɗimuwa. Yawa dukiyanka za su ƙaru amma za ka samu ɗimuwa, amma ɗimuwan fiddini, a addini, a cikin lamarin addininka za ka samu matsala, sai dai kuma za ka samu tarin dukiya. Malam ya ce wa hadhihi ru'ya tadullu ala anna sahibaha yatruku ad-dina li ajli ad-dunya. Ya ce wannan mafarki na loɓa yana nuni ne akan cewa mai shi ɗin, wanda ya mafarkin, yatruku ad-dina, wannan ya ƙyale addini, li ajli ad-dunya, domin dalilin duniya. Ayyukan shi na lahira ya ƙyale su, ya shagala da neman duniya kawai. Shine sai mutum ya mafarki ya gan shi da loɓa. Fa in ra'a annahu iktatana wa sala minhu damun kasir, idan mutum ya mafarki ya ga gashi yayi kaciya amma kuma jini na ta zuban masa, to wannan mafarki yana nufin kharaja min zunubihi wa aqbala ala iqamati sunan rasul sallallahu alaihi wasallama. Shi mai mafarkin zai fita daga cikin zunubansa, zunuban da yake fama da su zai samu kuɓuta insha Allahu, sannan kuma zai fuskanci tsayuwa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu nan za mu dakata muku a wannan mafarki na tsahara, ba don ya ƙare ba. A bidiyon mu na gaba za mu kawo muku ƙarƙaran shi. Muna maraba da tambayoyinku a sashin mu na comment, da sannu za mu ba ku amsan su a rubuce ko kuma mu yi muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.